Hangen Dala ba shiga birni ba.
An shekara 16 ba a iya samar da ruwa ba a wannan yankin.
Mai girma kantoman ƙaramar hukumar Kura, ka bani mamaki.
2027 ina mai tabbatar muku jam'iyyar kayan gwari babu labarinta, babu ita, lalle lalle dole sai ta faɗi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannun mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Majalisar Dokoki a jihar Kaduna ta bayyana cewa akwai buƙatar a yi bincike tare da kuma gurfanar da tsohon gwamnan Malam Nasiru El-Rufai gaban mai shari'a domin girbar abin da ya shuka. Majalisar tun da fara dai ta kafa wani ƙwarya-ƙwaryen kwamiti wanda Henry Zacharia yake shugabanta, wanda kuma kwamitin ya gano cewa Malam Nasiru El-Rufai a lokacin da ludayinsa ke kan dawo a jihar Kaduna ya ciyo basussuka masu tarin yawa, waɗanda kuma kwamitin ya ce waɗannan kuɗaɗe da aka ciyo na basussuka ba a kashe su a guraren da aka rubuta cewa za a kashe kuɗaɗen ba. A da haka kwamitin ya ba da shawara cewa akwai buƙatar a bincike shi tare kuma da gurfanar da shi a gaban kotu. To wannan dai yana zuwa ne da a nan Kano ma dai wata babbar kotun jiha mai lamba 11 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta sanya ranar 11 ga wata domin ci gaba da shari'ar nan wadda gwamnatin Kano take ƙarar tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje da kuma mai ɗakin sa da ɗansa da wasu mutane. Gwamnatin Kano tana ƙarar Ganduje da waɗannan mutane ne bisa zargin haɗa baki da sayar da kayayyakin gwamnati na biliyoyin nairori. A zaman kotun na yau masu ƙara sun roƙi kotun da cewar da ba su dama su sanya sammacin Ganduje a jarida tunda an kasa samun shi, don haka a bashi a sammace. Sai da lauyoyin masu ƙara sun yi suka a yayin da take ƙwarya-ƙwaryar hukunci. Mai shari'a Amina Aliyu ta ayyana cewa a sanya sammacin Gandujan a jaridar ƙasar nan don ya samu damar zuwa kotun. Wakilin Yusuf na Daba Ismail ya rawaito cewa cikin waɗanda ake karar akwai Abdullahi Umar Ganduje da mai ɗakin sa Hajiya Hafsat Umar Ganduje da kuma ɗansa Umar Abdullahi Ganduje da wani kamfani da kuma ragowar mutane guda huɗu. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai gabar da kuwa gwamnatin jihar Kano rashin jagorancin injiniya Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da samun yabo, musamman ma ta bakin dattijan nan Sani Garka ɗan Batta da ke cewa ya zama wajibi ya yaba wa gwamnan bisa jajircewa da ya nuna cikin shekara guda.
Yabawa zaɓaɓɓen gwamna Abba Kabiru Yusuf, Abba gida-gida, Abba ɗaki-ɗaki. Ina taya ka murnar ka cika shekara ɗaya a gwamnan Kano, da kai da mataimakinka, da sakataren gwamnatin jihar Kano, Baffa Bichi Santoriya ta Arewa, mai girma wato shugaban ma'aikata na jihar Kano, da kuma kwamishinoni na jihar Kano gaba ɗaya, da kuma MD MD na jihar Kano gaba ɗaya, da ciyamomi na board board na jihar Kano gaba ɗaya, da Umar Haruna Doguwa, da muna baki mugunta Doguwa, audigar rimi wasu kowa ya samu Doguwa, na mai girma gwamnan Kano zaɓaɓɓe Abba Kabiru Yusuf, Abba ɗaki ɗaki, da kuma babansu gaba ɗaya shine mai girma injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban Kwankwasiyya na Najeriya gaba ɗaya. Duk ina taya ku murnar cika shekara ɗaya a gidan mulki, domin duk alkawarin da ya yi ya cika, kuma alkawarin ma da bai ba ya cika. Kowa ya san bai yi alkawarin kai yara matasa masu digiri ɗaiɗe su samo bibi ba, amma ga ya tura su. Yanzu ɗin nan yara masu digiri ɗaiɗe mutum 1000 da ɗoriya Abba ya tura su ƙasashen waje, suna can suna karatu. Bayan haka sannan yan fansho ba musu alkawari ba, amma dukkan ya biya fansho da garatuti, duk an biya su. A dalilin Abba yana zuwa yara wanda suka faɗi kwalafayin gaba ɗayansu ya biya musu, ba ciya wannan ɗan jam'iyyata ne ko wannan ba ɗan jam'iyyata ba, duk gaba ɗaya ya haɗa ya biya. Sannan ya zo makarantu na firamare a ƙarƙashin jagorancin Umar Haruna Doguwa, lokal gamman 44, mazaɓu 484.
Duka aka yi ɗinsa, aka yi isman wanda za a gyara, wanda daga nan kan wata shekara da an gyara. Sannan ya zo yara matasa marasa aikin yi masu NCE gaba ɗaya yanzu ya ɗauki yara dubbai wanda za a ba su offa domin ne domin ci gaban ilimin jihar Kano. To me za ka ce da Abba in baka mai godiya ba? Abba gida gida, Abba ɗaki ɗaki, mai dattawa Abba, mai matasa Abba, mai yan dangwale Abba, damuna baki hukunta Abba, audugar rimi fasu kowa ya samu Abba, na Rabi'u Musa Kwankwaso.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC. To sai dai shi ma takwaransa mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yaɗa labarai wato Alhajiji na Goda, mun jiyo shi ne yana yaba wa ɗan majalisar dokokin Kano bisa ƙoƙarin tallafawa alhazai a ƙasar Saudiya da ya ce alhazan za su ibada cikin nishaɗi.
A madadin mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai girma shugaban hukumar alhazai na jihar Kano Honorable Laminu Rabi Ɗanbaffa da mai girma jagoran a ɗan majalisu na ƙaramar hukumar birni mai girma Sarki Ali Daneji, muna gode wa Allah, muna gode wa 'yan majalisunmu masu tarin albarka, muna gode muku inda kuka zo kuka jajirce, kuka shiga cikin talakawa, kuka shiga cikinmu, kuka zauna a cikinmu, kuna da arzikin da za ku kama manya-manyan gurare, amma kuka zo kuka nuna cewa taku ba irin ta wa'ancan bace. Wannan abun mu gode muku ne, abun mu gode wa mai girma gwamnan jihar Kano da jagoranci da kuka yi da jajircewa, kuka zo kuka shiga cikin talakawa. Babu talakan da ya taho ƙasar mai tsarki wanda ya rasa shugabanci ko rasa ɗan majalisarsa, amma kuka zo kuka shigo cikinmu. Muna gode muku, muna yaba muku, kuma za mu tabbatar da cewa wannan abin da kuka yi mun jinjina muku, mun tabbatar muku da cewa irin abin da kuke irin abin da talakawa suke so ne. Ɗan majalisu masu tarin albarka, musamman ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ƙaraye, ka nuna kai gwarzo ne jajirtacce ɗan kishin ƙasa. Wannan abin da muke so mu rinka gani kenan. Dukkanin 'yan majalisun nan masu tarin albarka irin su Kumbotso, Dala da Gabasawa da shauran ƙananan hukumomi masu tarin albarka, wannan abubuwa da kuka yi irin su mai girma majority leader Malam Bello Butu-Butu da shauran 'yan majalisu da deputy speaker da majority leader da shauran dukkanin 'yan majalisu wanda kuka zo kuka yi wannan abin da ya kamata. Mai girma gwamna ya ce a gode muku, al'umma sun ce a gode muku. Shugabana wanda muka taho tare da shi mai girma babban Alhaji Sagagi, wanda muka zo muke ta wannan aikin, muke ta abubuwan da ya kamata da minanmu 'yan uwanmu wanda muka zo muke yin wannan aiki, muna gode wa Allah. Wannan shi ya nuna cewa mai girma gwamnan jihar Kano kai kyakkyawan aiki, kai kyakkyawan tanadi, da ikon Allah da yadda Allah alfarma Annabi Muhammadu Allah zai maimaita maka. Allah kuma yau ya sa mun shiga aljanna, domin mun shiga raula mun yi awa da wajen minti 5 ko minti 7, mun tabbatar da cewa wannan haji da Allah ya kawo mu Allah ya karɓa. Mun gode wa Allah.
Alhajiji na Goda kenan mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yaɗa labarai. Ko da dai shi ma ɗaya mataimakin ga gwamnan kan kafafen yaɗa labaran Honorable Babban Alhaji Sagagi ya ce ba za a bar shi a baya ba wajen shaidawa duniya cewa tsarin gwamnatin Kano ya sha bamban da na gwamnatocin baya, musamman ma batun aikin hajji.
Tsarin gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf ta alhazan jihar Kano, tsari ya yi kyau, kuma babu wani alhaji da a yanzu dai zai maka kuka. Akwai shugaban hukumar alhazai Alhaji Lamini Rabi Dan Baffa, shi ma dukkanin ma'aikatansa suna cikin ƙoƙari na yadda za a yi a taimaki alhajin jihar Kano, kada alhajin jihar Kano ya kuka. Kuma abin farin ciki da jin daɗi, 'yan majalisarmu na jihar Kano wasu daga ciki da su muka taho aikin hajjin nan a birnin Madina. 'Yan majalisar nan suna da dama da iko da za su tafi su je su kama babban hotel, amma saboda kishin talakawansu suka taho wannan hotel ɗin da muke zaune a birnin Madina, muna kwana da su. Kuma akwai ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar municipal Sarki Aliyu Daneji, shine jagora kuma daman shine ciyaman na majalisa a hukumar alhazai. Akwai ɗan majalisa na Kumbotso, akwai ɗan majalisa na Dala, akwai ɗan majalisa na Ƙaraye, akwai ɗan majalisa na Gabasawa, akwai ɗan majalisa na Rimin Gado. Alhamdulillahi, waɗannan 'yan majalisu duk abin da alhaji yake nema in Allah ya yarda, idan abin ya fi ƙarfin Alhajin jihar Kano, to muna da kyakkyawan zato za su taimakawa alhazan jihar Kano. Ya za a yi a ce alhajin jihar Kano yana zaune, wani abu ya same shi, ko na rashin lafiya ko na abu na gaggawa, ga 'yan majalisu su tsaya suna kallon su? Wannan 'yan majalisa waɗanda muka taho da su birnin Madina za mu yi aikin hajji da su, suna sane suka taho cikin talakawa domin duk abin da ya samu alhajin jihar Kano su yi maza maza su taimaka musu. Muna gode waɗannan 'yan majalisa na jihar Kano da suka zo, muke kwana da su, muke tashi da su, muke zuwa masallaci da su, muke komai da su, ba su nuna wani kyama a wajen alhaji ko a wajen mu ba. Allah ya sa ragowar 'yan majalisa da dukkanin jami'ai na siyasa su yi koyi da irin waɗannan 'yan majalisa na jihar Kano. Ina so in tabbatar muku da cewa wannan kishin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne, halin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suka ɗauko, kuma halin Kwankwasiya ne. Ita Kwankwasiya babu mai kuɗi, babu waye, babu waye, kowa ɗaya ne. Mai kuɗin ko mai mukami zai taho ya zo ya zauna a cikin talaka, wannan talakan saboda shi ya zaɓe shi har ya zama abin da ya zama. Muna gode 'yan majalisar jihar Kano da muka taho da su wannan birnin Madina.
Mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kenan kan kafafen yaɗa labarai, Honorable Babban Alhaji Sagagi. Ko da dai Alin Shekarau Sharaɗa kuwa na jam'iyyar PDP ya ce bai ga abin yabawa ba, a da haka yake kalubalantar gwamnatin Kano da ta shafa shekara guda tana mulki, ko da dai ya fara da jam'iyyarsa ta PDP.
Wato Alhaji Alin iya mutum ne mai dabara, mai fikira, mai sanin ya kamata. Shi yasa kaga tun a yanzu kaga ya dawo jam'iyyar PDP, saboda jam'iyyar PDP ya san cewar tana kanshin dan goma. 2027 muna sa ran da izinin Allah za mu kafa gwamnati mai albarka, tunda akwai su Malam Ibrahim Shekarau a ciki, irin su Dr. Dangwani, irin su Alhaji Bello Hayatu Gwarzo. Sannan kuma ina jan hankalin mai girma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ya kamata a ce ka dawo jam'iyyar PDP, saboda jam'iyyar PDP mu kanmu mun san darajar ka, kai mutum ne mai ƙwazo, ka ba wa Sharaɗa gudunmuwa sosai. Ka duba tituna da ka bayar masu alkhairi wanda kowa idan ya shigo cikin Sharaɗa yana ganin yadda ta canza ta ci gaba. Sannan ina jan hankalin mutanen jam'iyyar Kwankwasiya, wato kayan gwari, su tsaya su duba, sun faɗau alƙawarruka kusan guda uku. Kaga Abba Gida Gida, ka ɗau alƙawari ka ce za ka inganta ilimin al'umma, kuma ka zo ka kasa. Ka ɗauki alƙawarin za ka inganta ruwan sha a jihar Kano, wanda jihar Kano nan yanzu babu wani abu da yake wahalar da talaka da al'umma sama da ruwan sha. Sannan ka ce za ka inganta lafiya, yanzu idan ka je asibiti magani ya zamo abin kaito, wanda za ka ga mutane kusan mata ma a bakin asibiti suke haihuwa, wasu kuma kafin a je asibitin abin ya riga ya ta'azzara. Kai yanzu idan ka je gidan rediyo, wallahi yadda ake neman taimako akan wannan abubuwa yana da yawa. Sannan kuma ka tsaya ka kallon mana, shin Abba Gida Gida alkawarin da ka ɗauka ka ce ba za ka yi rusau ba, dan Allah dan Annabi, shin wane ne ya ce? Wallahi ina jan hankalin akwai yan midiya, za ka ga yanzu ka ɗauko min irin su wannan wata wace ce itan kabari su waye su waye. Waɗannan mutanen su suka nuna wa jam'iyyar APC yatsa, wanda a baya sun yabe ta, sun yabe ta. Gaskiya ina musu bishara da cewar su kuka da kansu. Shin irin wannan siyasar da suke yi ba mai ci gaba bace? Tun gwamnati tana cin abu, sannan za ta zo su yi tebanta, daga baya kuma an ta faɗi za su zo suna nuna mata yatsa. Wanda 2027 ina mai tabbatar muku jam'iyyar kayan gwari babu labarinta, babu ita. Lalle lalle dole sai ta faɗi, tunda duk waɗanda suka goya mata baya gaba ɗaya ta wofantar da su. Yanzu ka duba mun wannan namba uku a jihar Kano, na san mutum ne wanda yake taimako, amma gaba ɗaya kwata kwata mutumin nan yanzu gidan siyasar sama gaba ɗaya ya rushe, saboda mutum ne wanda shi ya san abubuwan da gwamnatin nan ta masa. Shi yasa yanzu gaba ɗaya ya zamto babu wani karasashi da yake gaba ɗaya dai kawai shi kansa gwamnatin ba daɗin ta yake ji ba.
Alin Shekarau Sharaɗa kenan na jam'iyyar PDP. Idan muka sake dawowa jam'iyyar NNPP kuwa, mun ji Honorable Gamboli ya ja'in ne, shi ma mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yaɗa labarai. Mun ji shi yana wasu kalamai na kalubalantar kantoman karamar hukumar Kura ne bisa sauka daga layi da ya ce yayi na Kwankwasiya.
Mai girma kantoman karamar hukumar Kura, ka bani mamaki, domin mai girma Kwankwasa ne yanka gun dutse. Gurin nan ya ci gaba, gurin nan akwai tirela park, akwai kasuwa albasa, akwai gidaje da mai girma jagora Kwankwasa ya raba ya ba wa 'yan jam'iyya, kuma 'yan jam'iyyar nan suna ta ganin Ganduje zai ƙwace, amma bai ƙwace ba. Yau kai ma ka ɗauki hali irin na Ganduje. Abinda mai girma Kwankwasa i bisa zargi da muke wannan kantoman na karamar hukumar Kura shi yake so ya rushe. To kantoma, wannan abu an yi shi bisa tsari da ka'ida. Mai girma Kwankwaso ya ba wa 'yan jam'iyya da iyayen ƙasa da dagatai da kansiloli da ciyamomi duk suna da wannan guri. Kuma wannan gurin da ka zo kana rushewa mutane wa'yan sun yi katanga, kana yankawa mutane wai su yi noma filin gwamnati, bayan gwamnati ta yi tsari, ta bi ka'ida, ta ba da diya gonaki.
Yau a ce ka zo kana rushe wannan abu da aka yi tun zamanin mai girma jagora Kwankwaso, to kaga bisa zargi da muke, kantoman nan na Kura halinsu ɗaya da Baba Ganduje, domin Ganduje zuwan da ya zo ya rushe aikace-aikace na alkhairi na tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya. Kai kuma yanzu ka zo kana rushe fulotan da mai girma Kwankwaso izo i a gun dutse. Gun dutsen nan, kar ka manta kan toma, akwai filaye da aka raba al'ummar jihar Kano, sannan akwai trailer park wajen fakin manyan motoci inda za su shiga su ajiye kaya, sannan ƙananan motoci su ɗebo su kawo cikin gari. Yanzu shin wancan tsarin na Kwankwaso kantoma kake so ka rushe ko kuwa? A nan nake kira ga mai girma kwamishinan ƙasa da safayo ya taka wannan kantoma na ƙaramar hukumar Kura birki, domin wannan abun zai fusata al'ummar ƙaramar hukumar Kura da matasanmu na jihar Kano. Kuma duk mutane sun fara gine-gine domin gwamnatin adalci, gwamnatin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf, gwamnan adalci wanda izo ikawata birnin amana, izo ikawata birnin Kwankwasiya. Da fa Ganduje ya sayar da gidan gwamnati na birnin Kwankwasiya, amma zuwan mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf ya dawo da shi hannun talakawan jihar Kano. Ashe kuwa mai girma Abba Kabir yana bin tsari na Kwankwasiya. Wannan kantoman kuma na ƙaramar hukumar Gora yana bi yana ruguje abin da mai girma jagora Kwankwasa, kuma wallahi ba za mu yadda ba.
Honorable Gamboliya Ja'in kenan na jam'iyyar NNPP. Muleka yankin Kano ta Kudu da muka jiyo Balaraba Ozil Bunkure, shi ma mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin majalisar dokoki, wanda muka jiyo shi na yaba dan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Bunkure bisa rabon tallafi da yayi a yau.
Muna gode wa Allah da Allah ya da mana wannan rana ta Laraba. Dama mai girma Honorable Hafizu Harbu Gambo ya alƙawarin ranar Laraba zai gwangwaje mutanen ƙaramar hukumar Bunkure da kayan alati da kuɗaɗe da duk abubuwa da Allah ya sa ya ga iya zai yi shi. Yau ku gashi ya ƙaddamar da wannan abu kuma ya bayar, an yi shi a gaban jagorori, a gaban shugabanni, a gaban ciyaman ɗin Lawa Gama Alhaji Liman Gwaneri, a gaban shaura mutane waɗanda suka zo wakilai na mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso kamar irin su Sarazo, duk a gaban suka zo aka yi wannan harkar arziki, aka raba mutane motoci da babura aka da kuma kuɗaɗe wanda aka akwati akwati mazaɓa mazaɓa. Da haka mutane daban-daban wanda suka bada gudunmawa a siyasa, har masu ture-ture da masu maganganu a kafafen labarai, duk irin wannan wa'yansu ma nesa ma sun zo can sun dangwale arbin alkhairi na Honorable Hafizu Garsharu Gambo. Haka muke son dan majalisa da jajirtacce, dan majalisa wanda ba son kai ba bambanci. An taimaki mutane gida da waje wa'anda ma ba sa jam'iyyar nan ta Honorable Hafizu Sharu Gambo. Allah ya sa wasu daga cikin su rabautar wannan abubuwa wa'anda ake ganin mutane ne wanda suke da sauƙin haƙida kuma suke masa fatan alkhairi. Duk irin wa'annan mutanen wasu daga ciki sun dangwale a wannan abu na arziki na Honorable Hafizu Sharu Gambo. Haka muke son dan majalisa ba sare ba warewa ne. Dan haka wannan abu ne wannan aka yi mutane alƙawarin za a yi, kuma wannan a faɗa al'umma so mun taɓa ne. Mata sun rabauta, matasa sun rabauta, tsofaffi sun rabauta, haka aka bi layi layi. Wannan bai samu ba, Honorable Sharu Gambo ya ce a yi haƙuri, nan gaba za a ƙara ɗiban wasu, in an gama da wasu, wasu za a ƙara ɗauka, in an gama da wasu, haka haka tafi tafi har Allah ya sa a kai gaci. Daga wannan sai wannan. Muna so mu jama'a su ci gaba da haƙuri, kuma inda aka fito jama'a aka bi nuna gudunmawa da waɗannan mutane suka fito mafarauta su ma aka ba su wannan gudunmawa. Allah ya sa abin da za mu tafi kenan haka kanmu a haɗe, muna tafe 100%. Wannan abu da Hafizu ya yi mana daɗi, mu ma da muka yi wa faɗa al'umma za a yi ranar Laraba, kuma gashi an zo an yi. Mutanen da suka sare za a ba su, an ba su. Wanda suke jin labarin wai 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 abin ya zo yau ya zo ya ishe su har gida. Da haka wannan abu muke godiya ga al'umma karamar kwabin Kure inda suka bada gudunmawa mazaɓu 10. Muna gode kuma cewa dan karamar kwabin Kure Azaliman Gwaneri inda izo tsayin da aka yi harkar nan 100% da shauran jagorori irin su Honorable Balele Kuruma. Muna gode muku 100%.
Balarabe Ozil Bunkure kenan, matashin nan daga yankin Kano ta Kudu kuma mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin majalisa. Shi ma dai Abba Ali Umar Bunkure ya shigo da irin waɗannan kalamai.
Tun da ake tura wakilci a ƙaramar hukumar Bunkure ba a taɓa samun ɗa jajirtacce sai wannan ɗan majalisar da muka tura, Honorable Hafizu Bunkure, ɗan majalisa. A yau ya gwangwaje ƙaramar hukumar Bunkure da naira miliyan 260. Duk ka je ƙaramar hukumar Bunkure ba idda baka ga kuɗi. A duk wannan rashin kuɗin da ake, kuɗi yana nan yana zagawa ba. Da 'yan jam'iyya an wadata su da motoci guda 5 da babura, an wadata da matasa da dattijai, babu wadda Honorable Hafizu bai ba wannan kayayyakin ba.
An ce fa iya ku kaɗai 'yan jam'iyyar ku aka yi wannan rabu.
Ba iya 'yan jam'iyya ba, har 'yan jam'iyyar APC, 'yan jam'iyyar PDP, 'yan jam'iyyar APC, babu wadda Hafizu bai wannan tagomashi ba. Kaya ma suna nan da taki.
Da maganin feshi da injinan ban ruwa, tunda mu kowa ya san ƙaramar hukumar Bunkure ƙaramar hukuma ce ta noma. Allah ya da Hafiz yana nan ya ɗauki ƙuduri zai kawo mana wayannan kayayyakin.
Ya batun ƙuduri kuma?
Ƙuduri ina nan yana kai ƙuduri a majalisa. Duk ɗan majalisar da yake portfolio local government, babu ɗan majalisar da ya kai Hafizu kai ƙuduri a Bunkure. Motoci da Hafizu ya raba, akwai Bashir Mai Gari Bunkure PA, wannan ya an gwangwaje shi da sabuwar mota. Akwai jagora Injiniya Ahmad Ishak, shi ma an gwangwaje shi da sabuwar mota dal. Motocin nan kowanne ta kai miliyan 12 biyu. Akwai Honorable Isa Musa Kumuriya, shi ma an gwangwaje shi da mota. Akwai shugaban jam'iyya Sumaila Shehu Gujiya, Allah ya baka lafiya, shi ma an gwangwaje shi da mota. Akwai babura da aka bayar. Sannan mai girma ES na ƙaramar hukumar Bunkure kuma sakataren sakatarori na jam'iyyar NNPP, Ubangiji Allah ya ƙara kawo maka rabo.
Abba Ali Umar Bunkure kenan daga yankin Kano ta Kudu. Har yanzu dai muna yankin Kano ta Kudu, da a wannan gaba muka jiyo Honorable Bashir Aliyu, kansilar riko na a cika a ƙaramar hukumar Wudil, da muka jiyo shi na yin wasu jawabai yayin bayar da tallafin karatu ga marayu.
Ba abin da ya ja hankalinmu har muka kai ga tunaninmu tallafawa yara marayu, duba da yanayin harkar karatunsu bayan komawar iyayensu ga mahalicinmu ta taɓarɓare. Wasu yaran da yawa iyayensu lokacin muna ƙanana su ne suka dage sai mun yi karatu. Daga rasuwar wayannan wanda suka dage mu yi karatun, su kuma iyalansu sai suka faɗa wani hali. Wannan halin shine suka kasa ci gaba da karatun secondary school. Wannan shine abin da ya ja hankalinmu muka ga mu a matsayinmu na wanda muka samu dama ta samun kansilar riko a wannan mataki, muka ga dacewar mu ɗebo irin wayannan yaran mu taimake su kuma mu taimaki rayuwar yaran domin su samu kyakkyawar rayuwa. Mun sa a ranmu cewa za mu yi aikin, sannan mun nemi taimakon Ubangiji akan Allah ya taimaka mana. Kuma duk wanda ya nemi yardar Allah, in Allah ya so ya yarda, ko da abin ya fi karfinsa, to Ubangiji zai shiga cikin lamarin ya taimaka masa.
Kansila na riƙon an yi dududu gaba ɗaya baya haura shekara guda. Ya za a yi bayan wa'adin mulkin ku ya ƙare kuma waɗannan yara ba su kammala karatunsu?
Wannan yara mun bugi ƙirjin cewa ko da kansilar riƙo ko babu kansilar riƙo, za mu tabbatar da cewa in dai muna raye har sai sun gama senior secondary school a ƙarƙashin kulawar mu. Fatan da nake da shi ga mazaɓar a cika, Allah ya karo shugabanni na gari wanda suke da kishin garin, saboda zaka ga a baya an samu kujerun da suka shafi shekara 12 a mazaɓar a cika, amma ba tare da an duba ɓangaren ilimi ko kuma an ciyar da mazaɓar gaba ba. Har yanzu mazaɓar ita ce kuma baya karamar hukumar Wudil. Muna fatan Allah ya kara mana masu kishin mazaɓar. A dan mu jikan mu dan asalin wannan gari, an shekara 12 ana ta fama ana ta gwagwarmaya, amma ba a samar da wani yanayi wanda za a ciyar da yaran mu gaba, musamman a ɓangaren lafiya ba. Ai abun kunya ne mu fito duniya mu faɗi cewa mun riƙe kwamitin lafiya a majalisar dokoki ta jihar Kano tsawon shekaru 8, amma ba tare da an samar da ɗalibai sama da 100 ko 200 ko 300 sun kammala karatun lafiya sun samu aikin lafiya ba.
Honorable Bashir Aliyu, kansilar riko na a cika kenan a karamar hukumar Wudil, yayin bayar da tallafi a fannin ilimi. To sai dai a jam'iyyar APC kuwa Abbas Shehu Dan Small muka jiyo yana yin wasu kalamai na yabo ga Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila bisa ayyuka da yake malalawa.
Wannan shi ke nuna su Honorable Kawu Sumaila sun yi yaƙi don al'umma kuma sun yi domin talaka suke wannan tsarin. Shi yasa muke ƙalubalantar sanata mai aiki a babbar riga tsawon shekara 16 an zo an wakilci al'umma, amma babu wani abu da za ka zo ka ɗaga ka gani. An shekara 16 ba a iya samar da ruwa ba a wannan yankin. An shekara 16 ana riƙe da kwamitin ayyuka na tarayyar Najeriya, amma an kasa ƙarasa hanya ko an kasa hanyar daga Wudil zuwa garin Gaya, an kasa hanyar daga Garko zuwa Bunkure zuwa Rano, an kasa hanyar da ta shafi titin Maiduguri. Amma cikin hukuncin Allah daga zuwan Abdulrahman Kawu Sumaila yau ya yi ƙudiri kan wannan hanya, kuma insha Allahu Rabbi ga hanya nan za a ci gaba da yinta a ƙasa da shekara ɗaya. Amma shekara 16 ana wakilta al'umma, babu wani abu da za ka iya zuwa ka ɗaga wanda za ka ce gashi al'ummar Kano ta Kudu sun ribaci wannan demokuraɗiyya tsawon wannan shekarar. Babu wasu gine-gine na makarantu ko wasu aikace-aikace manya duk da banyan kwamituttuka da aka riƙe wanda za ka iya zuwa ka bugi ƙirji a wannan shiya. Idan ka je Kano ta Arewa ta samu ci gaba, idan ka zo Kano ta Tsakiya ta samu ci gaba, amma ƙasa da shekara guda Honorable Kawu Sumaila ya yi aikace-aikacen da ko ƙudirce-ƙudircen da wanda ba al'ummar Kano ta Kudu ba, ba al'ummar jihar Kano ba, al'ummar Najeriya da al'ummar Arewa suna ribatar wannan ƙudirce-ƙudircen. Idan ka ƙara da cewa ji baya-baya lokacin da aka zo rikici zai balle akan sha'anin ECOWAS da Nijar, Honorable Kawu Sumaila, ya gabatar da ƙudiri wanda ƙudirin nan ya tasiri.
Abbas Shehu Dan Small kenan na jam'iyyar APC. Mu je ga kalaman Injiniya Hussaini Aliyu Kabuga na jam'iyyar NNPP, wanda muka jiyo shi na kira ga gwamnan Kano da ya gargaɗi 'yan kasuwa bisa tsawwalawa al'umma da ake zargin suna yi a wannan lokaci.
Ina so na faɗa wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, duba da yadda aka cika shekara ɗaya akan wannan kujerar mai albarka. Mai girma gwamna, akwai lokacin da ka fito kai taro da 'yan kasuwan nan, ka nuna halin rashin jin daɗi akan yadda suke kakaba wa talaka tsadar rayuwa. Mu a tunaninmu, a yadda ka fito kai magana, mai girma gwamna, za su duba girman ka, su duba girman kujerarka, su sautasa wa al'umma. Amma yau an wayi gari mutanen nan yadda kasancewar wuta aka fito aka ƙara wa fetur. To mai girma gwamna, kana da iko, kana da halin da zaka tsoma hannunka akan harkar da ta shafi kasuwanci a jihar Kano. Mai girma gwamna, mutanen nan ba su da tausayin al'umma, ba su da jin kai. Mai girma gwamna, idan da hali, duk wani manomi da yake noma abincinsa ya siyar, a hana shi ya siyarwa da manyan masu kamfanonuwan nan. Mai girma gwamna.
Ce fa ba laifinsu ba ne.
Alhaji, laifinsu ne wa.
Ce tun daga can sama abin.
Babu wani magana daga can sama, Alhaji, ba a samu gwamnatin da za ta fito ta maganin su ba ne. Mai girma gwamna, ka sanya dukiya kai ma ka dinga siyan kayan abincin nan, a dinga siyarwa da talaka a farashi mai sauƙi. Na rantse maka da girman Allah, mai girma gwamna, matuƙar talaka ba zai iya ci sau uku ya koshi a rana ba. Duk yadda ka kai da aikin alkhairinka, talakawa ba za su gani ba. Yau a ce a jihar Kano, Alhaji, ana siyarwa da talaka kwanan shinkafa mai tsakuwa ₦4,500.
Ganin ƙasar ce a haka.
Ba ƙasar bace, Alhaji.
Iya jihar Kano ne ake
Ni dan jihar Kano ne. Duk gwamnan da ya ji haushi ya sanya dokar ta ɓata a jihar sa, a daina fitar da abinci. Matukar Kano ba za ta wadata da abinci ba, babu yadda za abinci ya fito ya sauƙi. An rufe wa mutane boda, ku ba ku rufe boda gidajen ku ba, kun hana a shigowa da talaka da abincin da zai ci mai kyau, ku kuna cin mai kyau, amma a ce yau mai tsakuwan nan ma gagarar talaka take. Shi yasa nake gode wa mai girma sanatan Kano ta Kudu, sanata mai imani da tausayi da jin kan al'umma, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Na gaya maka, matuƙar duk wani gwamna a Najeriya da zai fito ya ce baya tare da kudirin Kawu Sumaila, to ba gwamnan adalci ba ne, ba gwamnan tausayi da jin kai ba ne, gwamna ne da yake so ya gina kansa, ya gina iyalinsa. Allah Ubangiji ka saka mai girma sanatan Kano ta Kudu. Muna nan mun zuba ido, muna jiran mu ga wanda zai fito ya ce bai yadda a ba local gamma hakkinta ba.
Injiniya Usaini Ali Kabuga kenan na jam'iyyar NNPP, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.